Asiri ya tonu, yanzu-yanzu rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu gagarumar nasara, inda ta kama wani ƙasurgumin ɗan bindiga mai garkuwa da mutane. Shi dai wannan ɗan bindiga mai garkuwa da mutane, bayan 'yan sanda sun kama shi suna mishi tambayoyi, inda ya ce lalle yana daga cikin manya-manyan 'yan bindigan da suka addabi yankin jihar Katsina, inda ya ce lalle ko kwanakin baya sun yi garkuwa da wasu matan aure, inda suka karɓi kuɗi kimanin miliyan 3. A ciki dai shi ya san an bashi 100,000. Lalle wannan ɗan bindiga ya gamu da fushin 'yan sanda, domin kamar yadda kuke gani a cikin faifan bidiyon nan, shine 'yan sanda suka ɗaure shi ramau kamar yadda suke ma mutane a cikin daji. Ko da wani lokaci irin waɗannan 'yan bindiga, malaman addini sukan kira lalle su tuba, su bi Allah, su bi manzon Allah, su bi uwa, su bi uba, to amma ba sa jin magana. Yau tunda kaga sun shiga hannun hukuma, za su gane shayi lalle ruwa ne. Kaga tun da farko, tun lokacin da aka kama wasu 'yan bindiga a shekarun baya ko kuma a kwanakin baya, kaga da a ce wannan ɗan bindigan ya riga ya tuba, to da yanzu ba bai shiga cikin wannan ukubar da yake ciki ba, tunda yanzu yana nan yana da na sani, kuma yana nan yana tunanin da ya sani bai taɓa yin garkuwa da mutane ba. Yau inda sana'a yake yi kamar yadda kowa ke yi, lalle ko zagin shi wani yayi, za a je a kamo shi, sannan kuma a bi mishi haƙƙinsa. To amma tunda zalunci yanzu ya sa a ran shi, ya zo duniya a banza, kuma yanzu zai koma a wofi. Ka diba ka ga irin wannan mugun ɗaurin da aka yi mishi, wanda ko akuya ba a mata irin wannan ɗaurin. To amma ka diba ka ga haka shi yanzu aka yi mishi, domin su ma 'yan bindiga idan sun kama mutane haka suke kai su cikin daji, su sa sarƙa su ɗaɗɗaure su, kana ji kana gani, a nan za ka yi kashi, a nan za ka yi fitsari. Sannan wajen 'yan bindiga ba a wanka kuma ba a wanki. Idan za ka shekara 10 a nan, a haka za ka zauna cikin dauɗa. Wani lokaci ka ga mutum duk ya yi ƙwarƙwata kai. Wani lokaci idan aka karɓo mutum daga hannun 'yan bindiga, wani lokaci idan aka zo gida ana ba shi abinci, idan ya ci abinci da yawa, a ƙarshen ta ma sai ka ga mutum ya faɗi ya mutu. Domin can a hannun 'yan bindiga wani lokaci a sati akan iya baku abinci sau biyu ne, sannan kuma ruwa shi kanshi ba a baka ka sha ka wadatar. Wani lokaci kai kanka idan ka shiga hannun 'yan bindiga sai ka kwamace da ma kashe ka suka yi da irin wannan azabar da ake azabtar da kai. To shi yasa ko da wani lokaci ake son idan ɗan bindiga ya kawo hari, lalle ya yi ƙoƙarin ya tafi da kai daji, to kar fa ka kuskura ka bashi haɗin kai, ka tubure mishi, idan kwanan ka ya ƙare kawai ya kashe ka. To amma mutanen mu yanzu mafi yawancin su, su ba su son mutuwa, sun fi son kawai su dawwama a duniya, alhalin kowa ya tabbatar cewa duniya fa ba gurin zama bane ba. Duk wanda ka ganshi a duniya yau an haife shi ana murna, to wata rana dole za a wayi gari kuma ya mutu ana kuka ranar mutuwar shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ya sunanka?
Kaga Uzairu Amiru.
Uzairu Amaru.
Eh, Magarya.
Wani gari? Magarya.
Jihar ka jihar.
Ka zauna mana.
Ai zaman da Musa.
To. Musa.
Eh.
Abin da nake so ka gama.
Eh.
Wani gari?
Mun je rijiya, mun ɗauko mata.
Mata na?
Mata uku.
Nawa aka baku?
100,000 aka ba mu wallahi.
Kai, miliyan nawa kuka ansa?
Miliyan, miliyan, wallahi Allah, abin da ndi muka an so kenan.
Nawa?
Abin da na faɗi.
Ka zauna.
Ofisa, Dan Allah a sassauta mu.
Miliyan nawa ka ce ma? Za a sassauta ma. Miliyan nawa ka sa aka?
Wallahi, wallahi Allah abin.
Sai ka hidi ma, miliyan nawa kuka ansa?
Miliyan 3 muka ansa.
Miliyan 3?
Eh.
Kowace miliyan ɗaya ɗaya?
Eh.
Nawa aka baka kai?
Ni ma an ban miliyan 1.
Miliyan 1?
Eh.
Bindiga?
Bindiga ko wa'in muka halba.
Wace?
Wa'in wadda irin wadda ake halba.
Wacce kala? Wurin wa kuke ansa su? Tashi zanne.
Wajen Sani Shahu, lokacin yana da rai.
Shi ke baku haya?
Eh.
To, waye uban daba ku?
Uban daba Mika ne.
Mika ne?
Eh.
Ku nawa ne ke fita?
Mu uku, mu 10 muke hita.
Dawa dawa?
Wallahi ai na manta su.
Baka hidi kenan?
A'a, zan faɗi.
Hidi to.
Kaga da Ibrahim da Musa da Yusufa da Yakuba.
Dada. Su yan wani gari ne?
Su yan nan mabaka ne.
Yan baka ne?
Eh.
Suna nan har yanzu?
Eh.
Har yanzu suna nan?
Eh.
In aka je za a same su?
Eh.
Sai kuma wa?
Su kenan.
Yana yi ko baya yi?
So biyu ka kai ka ɗiba ko?
Wallahi, wallahi, baba ga.
Ba waye ke kai?
Wa ma wa?
Ka san Allah.
Abba waye?
Abbati.
Abbati a ina yake?
A Badarawa Kwaro.
A Badarawa Kwaro, yana harkan bola ne?
Eh, harkan bola yake.
To shikenan, ba matsala.
Za a tafi kai.
Me sunanka?
Mahmud.
Mahmud waye?
Mahmud Muhammad.
Daga ina?
Daga Keke.
Daga Keke kake?
Ka buɗe baki kai.
Daga Keke.
Kake me kake Me kake zuwa yi anan?
Eh.
Me kake zuwa yi?
Ina zuwa aiki.
Aiki kake zuwa yi?
Aikin
Wa ya kawo ka gidan nan?
Eh.
Wa ya kawo ka?
Waye oganka?
Baya nan, baya gari wallahi. Sunan shi Abubakar.
Me kuke yi zuwa da shi ogan naka?
Wallahi muna POP ne, da ma waya na, wallahi wallahi POP muke, da ma waya na.
POP kuke da shi? POP kuke da shi? POP kuke da shi?
POP muke.
Wancan daban ne da mu kuma shi ma.
Shi ya kawo ka kenan ka dinga mana wannan Eh?
A'a, wallahi ba shi ya kawo ni ba. Ba shi ya kawo ni ba wallahi.
To shikenan, ba matsala.
Sai idan waye shiga aiki?
Abin da za a yi, sassauci ɗaya ne za a yi ma.
Gidan da kai POP nan kai.
Da wayan da kake kaimawa, Yan da kake saida musu, muna buƙatar su.
Wani gida ne yayi abun nan din?
Ka san su? Kuma ka san yadda za a same su?
Eh.
To shine sauƙin ka. Yanzu ka jira, manya za su zo su yanke.
Eh, kafin ka jira ai ka shiga hannuna, ai problem in kenan. Ka gane? Yawwa. Har yanzu ban ma abin da nake so ma ba tukuna. Ka bi ta gate ba?
A'a wallahi.
Okay.
Ta ina ka bi?
Katanga ya bi.
Katanga.
To kuma farko ka ce ta wancan gate ɗin ka.
Kaga Akwai hukuncin mai bin katanga ma daban.
An tambaye shi, ya ce ta gate ɗin ya.
Daddatsa naman jikinta ya yi filla-filla domin ya yi tsafi da shi. Gashi nan za ku gani wani abu wani akan benci, sassa-sassan jikin nata gashi nan, ku kalla sosai da idon ku na basira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan da kuke gani masoyinta ne, sun daɗe suna soyayya da wannan yarinyar da kuke gani. Amma wani lokaci sai ya gayyace ta ta je gidansa domin ta ziyarce shi. Yayin da yarinyar nan ta ɗau ƙafa ta tafi gidansa, sai ya daddatsa ta. I daddatsa ta yi filla-filla da ita, za ku gani gashi nan a buhu, wani kuma akan benci, sassa-sassan hannayenta da wasu sassa-sassan ɓargo, wasu kuma a cikin buhu. Ana nan ana nan, da aka yi bincike tsawon lokaci ana ta neman yarinyar nan, sai ba a ganta ba. Aka yi ta bincike, shine iyayenta sai suka buga wannan waya suka ce tana ina ne wannan yarinyar? Yayin da ya gaya iyayenta ya ce ai kwalara ce ta kama ta, ta mutu wannan yarinyar a yanzu. Nan da nan ma'aikata suka kai ziyara gidansa. Nan da nan suna zuwa sai suka gani cewar ya yi filla-filla da namanta. Da bincike ya bincike, sai ya faɗa cewar ai tsafi zai yi da ita, zai wasu abubuwa da ita domin cimma burinsa akan bukatunsa. To ina kuke mata? Da na banza ɗin Allah ya kawo shiryar ku, da na banza Allah ya kawo shiryar ku, da wanda suke na gidaje sai ku ɗau darasi mai ƙarfi a nan. Da na banza mata, da na banza Allah ya kawo shiryar ku, da na gidaje sai ku ɗau darasi a nan, domin duk namijin da ya kiran ku ku je gurinsa, duk namijin da ya kiran ku ku je gidansa, to ku tabbatar kuna da wacce za ta raka ku, ko kuna da wanda zai raka ku a bayan fage ba tare da wannan mai gidan ba ko kuma wannan saurayin naku ba ya san an raka ku a baya ana bin ku ba. Wannan i zama darasi a kanku. Allah ka ba ƙasashenmu zaman lafiya don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.